Kada in ce wani abu ya zamto cewa na yi abin da malami na zai zo ya yi. Malam Mu'azzam Sulaiman, limamin masallacin Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kuma ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka jima suna wannan gwagwarmaya. Na san da yawa daga cikin almajirai iri na ba mu san cewa Malam Mu'azzam yana ma gaba da Malam Jafar a Jami'ar Musulunci ta Madina ba. Malam mai zubin matasa da ginin jiki irin na matasa, amma da shekaru da yawa an jima ana gwagwarmaya haka suna. Gafarta malam, za ka mana taliki na minti 10 inda za ka tattaro ka ɗaurayo mana abin da malamin faɗa, yayin da kuma in lokaci ya samu a ƙara faɗin fashin baki tare da
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje. Muna fata inda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a gidan karamarsa ma'a nabiyyin siddiqin wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da mu da duk wani namu dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a hakikan lamari, a wannan lecture da gaskiya ya ce ba zan zo ba. Dan da ba dan ma a nan masallaci ba ne, malamin nan Dr. Bashir, da ba zan zo ba. An ga yawa, ai da ba a so in lecture ba. A yawa, ai ba a yin rawa bayan gwani ko? Da kun bari na fara yi, mai yiwa sai zo iya abin da zai kara a kai. Dan haka a ga hakikan lamari a ba ku kyauta mun ba.
Allah taimake.
An gane ko? Ba haka ake yi ba. Ina fata an gane. Amma ala ayyi halin, Allah ya sa mu dace. Bayanan da duk zan yi kusan a dunkule ma ya riga ya yi su. Amma da haka za mu iya ganin waɗansu abubuwan da za su daɗa taimaka mana akan wannan maudu'in da aka kai. Abu na ɗaya, mu kula da maganar da aka fara yi ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewar ita ƙaunar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban abin da zai tabbatar maka da kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama shine biyayya a gare shi. Wannan shine galibi. Abin da ya saba wannan ba za a yi kiyasi a kansa ba. Na faɗi wannan saboda a gaskiyar lamari kamar ana samun jafa'i ta ɓangaren menene ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi. Ibada ce mai zaman kanta, ko da mutum yana saba wa Allah. Ka ƙaunaci manzon Allah, wannan ibada ce mai zaman kanta. Kuma alhamdulillah subhanahu wata'ala, na gode masa, wannan maudu'in shine maudu'in da na rubutu a kansa a jami'ar Islamiyya a aji huɗu kafin na fita. Saboda haka ina maimaitawa, mu sani ƙaunar Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Ba wanda shi ba ya taɓe, amma kowa kafin sa dole ka ƙaunace shi. Ƙaunarsa ibada ce mai zaman kanta. Abu na ɗaya kenan. Duk waɗannan bayanan da malami, sahabban nan abu biyu suke so su cimma. Abin da Allah ya faɗa cewar wa in tuti'uhu tahtadu, to shiriya suke nema su tabbata kai. Saboda a koda yaushe ba sa ƙasa a gwiwa wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama biyayya. Wannan ne yasa ko yana nan ko baya nan suna yi masa, kai har bayan rasuwarsa. Kamar inda Jabir ya ce, na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na roƙi wato ibadu na abu, wanda wannan shi ne yasa nake cewa ina daga abin da musulmi muka yi asara, wato rashin hukuma ta musulunci. A yanzu in ka je gidan gwamna ko gidan sarki ko gidan ciyaman, sai a zage ga mai neman duniya. Amma in kuma wace musulunci, Daga aikin ka dama ka je ta taimake ka, daga aikin ka je ka nemi jari ta baka, ka nemi sana'a ta baka, ka nemi kaza ta baka. Ita da gidan manzon Allah sama ina neman wani abu, sai an sama ya ce babu kuɗi. Yace amma da kuɗin Bahrain sun zo da na baka haka haka haka. Yace bayan wannan da lokaci kaɗan sai manzon Allah sama ya rasu. Yace bayan ya rasu nan da kwanaki 2 zuwa 3, sai Ala al-Hadrami daga Bahrain, inda manzon sama ya faɗi da an ga kuɗin zai bani, sai aka kuɗin. To haƙiƙanin biyayya an sama ya koma ga Allah, komai ya koma ƙarshen Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu arda. Ana kawo da sai ce a shiga gari a kewaye Madina gaba ɗaya a shela, duk wanda yake bin manzon Allah sama bashi, ko kuma manzon Allah sama ya mar alƙawarin zai bashi wani abu, yace to izo ni ne matsayin manzon Allah sama, izo zan bashi, zan cika masa. Ka gani, wannan shi ne sa malamai suka ce alƙawari ma kusan ana ɗaukar sa sa'in kamar a matsayin bashi. Saboda haka Jabir ya ce da wajen Abubakar, na ce masa kaji kajin da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce to ai ga kuɗin nan, kai ka san inda kuɗin aka sama, kai ka san inda ya nuna maka, wato ɗiban da zai maka, sadaka gashi nan ɗebi da kanka. Ice na sa nuna dutso da na dutso na sana wata ce mutu ƙirga da gani dinari na kuɗa ko dirhami. Ice na ƙirga daga dinari ko kuma dirhami guda 500. Ice to kuma ɗiban biyan haka, tun da kuma suna cewa ce da na yi maka haka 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 har sau uku kenan. Kaga kuma ya koma ga Allah, amma ina nan daram akan yi masa biyayya. Abin da ya wannan kowa ya san a zuriya ta jini da aka haifa babu wanda manzon sama yake ƙauna kamar Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Amma da haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya sa Abubakar bai yi mata abin da take so ba. Saboda me? Saboda biyayyarsa ga mahaifinta ta gaske ce. Saboda haka biyayyarka ga malaminka baya nufin cewar ka bar ƴaƴansa suna ba daidai ba kada ingiza su. A'a, abin da ka san shi ne hanyar baban nasu, a kai za ka zauna ka tabbatar, in dai ƙauna ce wata ke saboda Allah. An gane ko? Sannan abu na ƙarshe a wannan tafiyar, ka duba Usama ibn Zaid. Tun an zama yana raye ice shi zai fuskanci daulolin duniya suka fi kowanne ƙarfi a sannan, kamar da suka ce Amerika da Rasha. Tun a sannan ake wato maganganu da suke nuna cewa da me zai sa ba za a iya wa zuma bayani kar isa Usama ba. Mafi yawan shekarun da aka Usama ya a sannan shekarar sa 17. An zama ya ce je fuskanci daular Rum. An zama yake cewa ba ya cancanci wannan matsayin da na bashi. An zama da ya koma zuwa ga Allah, al'amari ya takure su na da musulmi gaba ɗaya. Masu riƙe sun yi, masu kangarewa sun yi, masu kaza sun yi, ma duk gaba ɗaya ta ko ina. Saboda haka musulmi suna neman ta ina za su sa kansu. Saboda haka aka samu a cikin suna bakar abin da ya kaga wannan gidan da aka rafi Usama nan tana da matuƙar muhimmanci, tun da kowa yanzu harin Madina yake, mu batta tukuna. In kowa ya tabbatar za mu iya kare kanmu, al'amura sun kwanta, sai mu tura wannan. Yana ta ce Allah ya kiyashe ni kwance tutar da manzan Allah sallama ya ɗaura da hannunsa. Saboda haka ana wannan rintsin sai na ke tura Usama ibar Madina. Kuma suka je ɗin nan Allah ya tabbatar da dukkanin alkhairin da ake nema a cikin wannan tafiya. Saboda haka biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi ina raye baya raye wajiba ce, kuma dole bi masa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗannan alkhairan da malam ya faɗa, banda abin Qur'ani ya kawo wanda ya istidlal su a farko akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk al'ada su hadisai ne ingantattu. Kuma Allah bai sa an samu wani ɗan adam wanda magana ta samu kulawa ta hakika irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsari ne da sai dai mutum ice eh to abin da kace za ka yi na ka'ida ba ka cika shi ba, amma ba dan ice an wannan ka'idar kuma ice an samu ƙarya ko kuskure ba zai yi. Asali da ma Allah ya ci ɗan adam ya masa takardar gayyatar zama, izo ya tabbatar mana mu haɗa inda za mu haɗu, ya tabbatar mana cewar Da'awarsa gaskiya ce. An fahimta ko? Saboda musulmi suna cin wannan haɗarin. Ina fata an fahimci magana ta. Saboda haka muna neman wannan, saboda da aka faɗa ana so wai a haɗa su a zubar da su, wai manzon Allah sama wai ƙarya aka yi masa. To yanzu ya tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da abin da yake faɗa. An fahimta ko? Yawwa, ban sani ba in za mu samu da isan inda za a iya samun sa shi ne dan lambar suka bayar ta waya, mun buga mun buga ba ta yi. Mun yi ƙoƙarin tura ta WhatsApp, mu tura wannan gayyatar, ba ta je ba. To wannan gayyatar ni ina yin ta duk daga, an gane ko, malamai a waje ba kuma wannan shawarta a cikinsu, ban sani ba. Mutukar ba gani yake za a samu matsala ba, to su ƙyale a yi. Ina fata an gane. Allah ya ta'ala ya sa mu dace. A ƙarshe, a yanzu ɗin nan wanda ya ga abin da ya faru a Kano satin da ya gabata, musamman kusan abin da ya trending ko kuma kusa ya trending a Facebook, shine cewa wata da awawai ta ustazu tsaya da kafarka, wanda wannan me take faɗa? Tana nuna hatsarin da muka fuskanta ne na cewar makarantunmu na Islamiyya, wanda su suka mai makarantun allo, sun ɗauko yanayin durƙushewa. Yanayin rintsin da aka jefa al'umma a ciki ya sa malaman makarantun Islamiyyar nan ba a iya biyan su abin da zai iya biya musu buƙata. Daga tun suna haƙuri, tun suna haƙuri, yanzu ajewa suke suna tafiya, ajewa suke suna tafiya. Ko a kasa biyan su gaba ɗaya, ko a yi wata ɗaya biyu sannan a biya su. In ka ƙara kuɗin makaranta, iyayen yaran ma su kuma su ne dai waɗannan malaman makarantar a wani wajen ba za su iya biya ba. Don haka abin da nake cewa a nan, ga malamai ga kuma 'yan uwa musulmi, gaskiyar lamari Allah zai tambaye mu akan makarantun Islamiyya. Ya kamata a san wani yunkuri da za a yi ko ta ƙarƙashin majalisar malamai ta jiha ko rarraba haɗin kan malamai ko kuma dai wani taro, ko da ana furkan ɗin nan ne ki zama, amma an sanya za a ceci makarantun Islamiyya.
Jazakallah khair.
Makarantun Islamiyya su ne makarantun allo. Ina fata an gane. An gane ko? Saboda dan Allah ya faru mu yi ƙoƙarin a ceci makarantun nan. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu, zai tambaye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dole ne. San manzon Allah wajibi ne. Kuma san manzon Allah ba ya tsaya da faɗi a baki ba ne ba. Kwarmato da cewa mu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kaɗai bai isa ya gaskata cewa kana son manzon Allah ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Saboda ka sharadin ƙauna ta gaskiya ga manzon Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, ka yi wa sunnar Manzon Allah riƙon ƙanƙamo, kamar yadda muka ji malam yayi ta zubo mana misalsalu irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke riƙe sunnar Manzon Allah, suke hannuwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan take. Cikin Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, manzon Allah ce: inna min al-bayani la sihran, wa inna min ash-shi'ri la hikma, wa inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid. Cikin bayani akwai wani abun da yake kama da sihiri, cikin waƙa akwai hikima. Ko a zamanin manzon Allah akwai masu bawa musulunci kariya ta hanyar waƙe. Hassan bin Sabit, Abdullahi ibn Rawaha, ko malaman namu ma bayan fa aya da hadisi suna rubuce-rubucen waƙa. Zan gayyaci Dr. Ibrahim, ko in fara da Alhaji Dr. Ibrahim Garba na Yaya, ya karato zuwa nan cikin mintuna 2 kacal, ya ɗan fesa mana abin da ke da shi na kalmomi a waƙe ko a waƙa. A'a. To.
Malam. Ba komai malam, ba komai. Wai malam ya ce wai bai gama PhD ba. Dama wannan PhD ɗin malaman mu ai mun sun zama malamai gaba da safi. Istabdalu lafz al-faqih bi ghayrihi wa min al-ajib muhaddisina dakatira. Wallahi law علم الجدود بفعلنا لتناقلوها في المجالس نادرة. Shehi malami, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ilahu, ka bani baiwa, mai bayani babu tsaiwa, wanda za ni faɗa wa kowa, za a ji shi a yi riƙewa, in ko na mutu a yi tunawa. Ƙara tsira gun rasulu, wanda bin sa ba hululu, sa sahabbai har da alu, bin su ba wai ko baƙilu, gaskiya zancen riƙewa. Yau Kano ta yo cikowa, babu ɗan tsinke sakawa, ga magada annabawa, malamai ɗan girmamawa, gaskiya suka ambatawa. Alhawariyuna su dai sun kira makon sahabbai, har da mu 'ya'yan abibai, an ware komai na baibai, gaisuwa ce ke fitowa. Ga mutane wasu na fakin a kwalta, don su kwashi abin buƙata, har da mai ja zai jiga, inda mai ja zai jigata, gun magada annabawa. Kun san darajar mazaje, ko na kawo nan mu ɓarje, har a kau da ɗiyan garaje, masu kai duk falƙuraje, ba su ƙaunar annabawa. Na sani kun ɗauki haske kan bayanin nan na waƙe, kan bayanin nan a waƙe, zan bayani na da gaske, babu mai sawa na waske, kar ku ce na yo zaƙewa. Kansu manzo yayi bayani, babu mai ƙi ko ƙwarai ne, gunsu ko zagi na muni, shi da su suka rayu ƙarni, sun ci sun sha sun ficewa, sun karanto wanga dini, gun rasulu da kyan bayani, sun ka ɗauka har da nuni, ba su saɓani na launi, sai fahimtar girmamawa. Sun yi auren ‘ya ga manzo, ya biɗo aure ga ƙwazo, rayuwa suka yo ta ƙwazo, ba hijabi ko ku hazo, sun aminta da girmamawa. Shi fa jagaba ne gare su, ko a sallah ko gidansu, har a nau'in kasuwarsu, ba gaba gaɗi rayuwarsu, ba gaba gaɗi rayuwarsu, sai da amsar tambayawa. San su dinin annabi na, in ka bi su ka doshi janna, in ka ƙi su wuta ka zauna, hawiyar nan mai gudana, nan zama nan dawwamewa. Da ɗayan ku fa zai yi kyauta, duk da girman ambatonta, ko Uhud dutsen bajinta, ba ta kai mudun awanta, ko rabinsa ana zubawa. Wanga zance mai quotation, sai ku ɗauka babu tension. In kuna son education, zo Kano nan na yi mention, har a Sokoto ba ragewa. Rijiyar ilimi, rijiya bakin ta gane, ba wurin wasan suwa ne, in ka ja kuma ka ji hau ne, za ka zame babu aune, rayuwarka ta zama ruɓewa. Ai maza gumbar ta dutse, maganin duk masu kutse, kan ka ce tak za su rotse, babu hujjar rantse-rantse, sun ka kar'ar na bajewa. In kana neman ka tsira, kar ka yi aikin fitsara, kar a ce maka ɗan tijara, rayuwarka cikin larura, kun ji 'ya'yan rafilawa. In kana neman bugagge, jahili mai shirya ƙage, wanda bai ƙwalwa ta hange, sai yawan haushi da zarge, ba su fatan girmamawa. Kai ina wancan na mushe, mai gaba ƙaduwa a tashe, mai faɗin kalma a yashe, yau yana can kai, yau yana can rai a rotse, wai yana neman sakowa. Ko a Zariya an rutsa, ko a Zariya an rutsawa, an ka dirtse mai haɗawa, masu zagin sahibawa, ba su ƙaunar annabawa, sai jidalin jahilawa. Gaisuwa gun malamai na, Dr. Sani mazan gabana, rijiyar ilimi a raina, malami mai kau da ɓarna, baya tsoron ambatawa, ba na tsoron ambatawa. In ana magana ta lugha ko hadisi bawo burga, har a tafsiri ka hanga, in ka ce shi toshe taga, dole sai an sallamawa. Ga Bashir masani faƙihi, ɗan Aliyu Umar fasihi, ga bayani gunsa sashi, ko a luggar Ingilishi, zo gabansa ya kau da wawa. Dr. Mansur malami na, ba shi son wargi a sunna, ko a Sokoto in ya zauna, bawa mai zowa da barna, zai baje su da tabbatarwa. Ga na laɗa Umar Ubana, mai rubutun nan, mai rubutun kau da barna, ba shi wasan kare sunna, sai in ka ce kula zo ku zauna, ba sassauta wa wawa. Ga Jamil Daktan Kadimi, in yana zancen sa ƙaimi, za ya ja ka kauce rami, ga bayani babu lami, jinjina gun Zazzagawa. Ga ubanmu uban mazaje, malaminmu da ke da saje, baya lamuntar garaje, Sheikh Wahab Abdul Mazaje, Sheikh Wahab Abdul Mazaje. Gaisuwar kana zagowa. Ai Bahaushe na facewa, kuskure daɗi katsewa, shi ko sabo ɗauruwawa. Za mu rarraba ba jimewa, ni fa Hausa nake taɓawa. In kana neman bayani na wani nan zo gare ni, ba na wasa ko kware ni ko gudun mai son ya ganni don mu gana babu sawa. Je garin Guru ko Kaduna ko Kano wata ran ka zauna ɗan jira ni kaɗan ka kwana, za ka risken ko da rana ba na ƙyamar ni gamewa. Ni na yaya na ce wa dangi bisalamu a wanga ƙangi, na sako kowa a tage banda mai zargi da zagi go sahabban girmamawa.
Malam Ibrahim Garba na yaya, mun ji waƙoƙin na yaya. Allah ya saka da alheri. A gabanin in je gaba ta kusa da ta ƙarshe, dole in yi jinjina in kuma shi in yi fatan alheri wa matasan can da suke da hana sallah. Ga su can, ƙungiyar ɗalibai masu yi wa ƙasa hidima sun taho su ma ƙwansu da ƙwarƙwatarsu don su halarci wannan lacca kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku gaisuwa da jinjina. Malam Mustapha Baban Usama, da fatan ba za ka ja da yawa irin yadda Malam Ibrahim Garba na yaya ja ba, za ka kiyaye mintocin 'yan kaɗan, kai ma ka ce wani abu a cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya. Na'am. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jiya na zo da kundin waƙa kuma na Malam Abdulwahab Abdallah, Mama Ahlus Sunna, ya ce yau sai ka zo nan gurin. Da kuma sai na kundin a gida aka kulle, amma dai na yi tsakure, na samu kamar baiti biyar, wata ma za a ɗan taɓa. Amma ni tare da kowa za a amsa. In na wuce lokaci sai a yi mun ikiya ba. In Allah da ma ba zan wuce ba. Amshin waƙa shine bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar su a martaba ba. Shine amshin waƙa. Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar su a martaba ba. Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar su a martaba ba. Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar su a martaba ba. Bismika ya Allah buwayi, mai yadda ya so haka zai yi, mai kawo zafi da sanyi, mai warwa arziki ga bayi, Allah ne ba ɗan adam ba. Ya Allah ni addu'ata in ka amsa na rabauta, rabbuka sa duka rayuwata kan ninka salati gun ma'aiki, sa ƙaunarsa a zuci baki, sahabbai alayen sadauki, mai bin su sunna na tafarkin dacewa ba zai ɓace ba. Allah ne sahabbai. Waƙa ce na yi kan sahabbai wanda suka yi yayi Allah ilimi kar a gan shi bai bai. Allah ya yi bai ba wancan nan zariyan ba. Allah ya yi yaban muhimmanci ba wancan ba. Shirya taro da shekara saba da goro. Sun shirya taro da shekara saba da goro.
Da ya tallata da horo, kare sahabbai ba auro su ba gaba da su suke ba. Kan ilimin Qur'an hadisi za ka ji hujja hadda nafsi, ba cika baki bainan nasi, sahabban annabi an yi ba'asi, waliyai ne ba ni kirkira ba. Kan mutu'a bai yau, kan mutu'a ba ɗa ba ne ba, mai tattaki bai sa'a ba, bai bi tafarkin mumine ba, ga ƙaryar ilimi da ruba sai in Buratai bai zo gurin ba. Ɗan mutu'a ba ɗa ba ne ba, mai tattaki bai sa'a ba, bai bi tafarkin mumine ba, ga ƙaryar ilimi da ruba sai in Buratai bai zo gurin ba. Ku yi ta kabir tawagar matasa, ku yi ta kabir tawagar masa. Na buro kare sahabatu babu bai iya girgiza ni.
شكرا، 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 جزاك الله خير، أحسن الله إليك.
Allah Allah fi sahabi la tattakhizuhu bi aibi, wanda yake zagin sahabi Buratai saba mar kamanni.
To, malamanmu sun ja mana aya da hadisi, sannan kusan samari dole sai shekarun sun fito a cikin irin nasu sana. Allah ya saka kowa da alheri. Bayan Allah, yanzu sai zuwa wani. Allah ya ƙara lafiya. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Malam yana da minti nawa? Allah ya shirye, Allah ya shirye ku. Za mu ba wa malam in Allah ya da a minti 4 da sakan 60.
Tun jiya na tara, a yi hankuri. A yi hankuri. Wannan fa.
To. Allah mas 60 ba aka baka wannan.
Gode na san ka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Matasa ahli sunna, yan ahli sunna, ƴaƴanmu, jikokinmu, mu gode ma Allah. Allah ya kara ma malamai ku rayuwa albarka.
Amin.
Kalmomin da tun da aka fara lecture kuke jinsa, kalmomi ne masu tsada wanda suke kara mutum imani. To a masa addu'a, Allah ya ja rayuwa mai albarka.
Amin.
Duk mutum da yake shigo ya gani al'umma ya sai suna an gama. Mutum shi da ya hushi, hushi makaho.
Na'am.
Buge na buge na bai san hanya ba. An gama. Abin da nake cewa nemo Malam Mu'azzam, wannan tsarin da ake yi na kafin hawarin su yi, Mu'azzam shine farko. A kan sahabai, Mu'azzam zai yi fansa da rayuwarsa.
Allah.
Da kuke gan shi, sannan ce a ɗauko shakawu na sai ɗaya na. To, ina roƙin hawariyun Da Malam da Sina in wasu ba da ilimi sun tafi, sauran 'yan takife matasa suna.
Umarni ne malamin amsa.
Eh, ku ne, saboda sun faɗa ga wanda suke so manzala daga gaske, amma ba su taba Shi'a ba. Kuma mu a taba 'yan Shi'a, a nuna masu. Malaman sun ce ita saki ne ga sukun ga ba za su haɗu ba da kasra. Su Shi'a ga son zuciya ga jahilci sun haɗu, ya za a yi a yabin kirki? To ga shi ina so bayan haji ku doki matasa yi mukarana wannan soyayya a dukkan Shi'a. Shi Malam Bisina abinda suke ce suna son Ahlul na gaskiya ne. Yanzu za a kwasu 'yan TikTok, za a kwasu 'yan media suna kakkarya, a fito da su, su ba su da alaka la a jini la a bayyane wala ba kusa. Su ba san Allah ba, ba sabo shi na gaban Allah ba. Sha na ka ƙyale shi ne yake kansa da yan sha su ne. Na ji wani ya ce ba sa zagin sahabai, ya keto abin da suka yi ne ake fara, ba za su sake ba. Ka san kariya har numfashi su ma ba kuma kariya ne, sahabi ne fa adal Allah. Shi yasa da manzo Allah ya ce sahabi ya ta wasika zai tura shi Makka ya tona asirin yaki da manzo Allah yake so yi da kafirai. Sahabi masoyi manzo Allah, ba wanda yake da wannan ilimin. Malaikan Jibril ne ya sauko ya san da manzo Allah har ya haddada masa wurin da za a same shi. Aka da aka ɗauko wasiƙa aka kawo shi. Kalmar da sai nan wani ya zahiri ne ta yanka kansa munafiki. Shi manzo Allah ya ce wani me yasa kai haka? Ya ce ga sababi. Shi manzo Allah ya kalma ya ce wannan mutum da ya faɗa gaskiya kuma ɗan aljanna ne. Sai abin da suke so. Laifi ya yi wanda laifi ya fi kusa da kasa nauyi, amma akwai son da Allah ke masa. Ya ce ka yi abin da kake dama kuɗin aljanna. Dan shi a dan titi ta da wannan garanti yake ne. Saboda ka kana ƙirga laifin sahabai ka ringa hankura, ba laifin ba ne, yaya matsayin da suke da shi Allah. Ka karanta sahabi yayi kaza ba ka lokaci kake yi. Kuma munafikan da kun ce suna tare da manzo Allah, wallahi wanda ya san manzo Allah shi sa ne yau ai Allah yake wasu fashi da sifofinsa shine rahama. Wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Munafiki ne ya bawa da dan sai je ga manzo Allah cewa baba ne ya rasu, ka zo ka masa sallah. Ya je ya masa sallah, daga baya ya biyo shi har kaburin, ya sake fito shi a cikin kaburin. Babban munafiki ya sa cinyarsu albarka, ya cinye masa albarka, ya masa da tofa don Allah ya fi masa. Shi wannan munafikin shi ya ce la in rajana ila Madinati yake za, amma manzo Allah har wannan lokacin ina son da kankare wannan zunubai isa shi a cikin aljanna. Eh, zaka iya shiga manzo Allah da Allah a shanin sahabbai. To da Allah ya tashi kat, Allah ya da baya. Akwai wurin da ya hada su, ya ce muhajirun da ansar, shi Allah ya yarda da su, shi ya ce su ma sun yarda da shi. Wannan jumla da ya ce ansar da muhajirun, wa muhajirun farko sabokar a ciki, sa'umar a ciki, ansar, waɗannan Allah da kansa ya ce na yarda da su, su ma sun yarda da ni. Kaga ba ganyewa in aljanna ne, ka yarda kar ka yarda, ka mutu ko ka rayu, Allah ce ya yarda su. Saboda dan sha wurin banza ne, masu bauta kaburi, masu bauta kango, masu zina cici, makiya Allah manzonsa.
Wallahi sahabbai sun fi ƙarfi. Allah ya ce na yarda da su, shi kuma ne da ka'ida ya yarda da kai ba ya janye. Ya ce sahabbai ba su yarda da shi. Bayan ya ajiye wannan, ya faɗa Ansar da Muhajirun, she mutane Hudaybiya kuma she ware su, ya ce yarda da su. Bayan ya ce yarda da su, she cika da nasara ce su ɗan aljanna. Allah zai fasa ne? Ka zo kana titi, kana zanga-zanga, face ma baka iya ba, amma ka zo ka ce wai kana faɗa laifinsu ne. Me yasa ba ku ambaci manyan ku da suka yi karatu ABU suna kallon tsirara arna? Ba ABU suka yi karatu ba? Ba can ne karuwai 'yan mata suke ba? Shugaban ku bai kalle su ba? Fara ambace shi kallon da ya kalle 'yan titi karuwai kafin ka tambayi na sahabai. Ina kuke? Sai na Bakar da sahabai, in ka yarda ɗan aljanna, in ba ka yarda ba ɗan aljanna. Kyale suka huta. Kariya suke, ba sa son Ali. Sai na Ali ya doki jika manzan Allah, ya doki ƴar na Fatima, ya doki jika na Hadijatu, wanda mala'ikan Jibril ya ce, "Ya Rasulullah, ga yana na Hadija yana gaida ta." Shi na Ali ya doko ya aura Umar, sun haihu. Kai dan shi ka ce Umar kafiri ne, to an sami itika sakine gyara. Sai na Ali shine arne ko Umar ne arne? Kuma Allah ya ce ka mu aura arne. Kaga addinin ku addini ne na hawa, son zuciya da jahilci. Shi sa kake gani a cikin su da yan TikTok suke musulunta kan wani addinin su. Saboda matasa a bari yan wasu faɗa abin da yake da alaka na sayewa gaskiya, ko kuma ku zo ku yi mukara da shi. A tun ba wani ƙungiyar da ya kafa farko kamar shi, amma ina suke? Ba za su ci nasara ba a nan duniya, ba za su ci nasara nan lahira ba. Ce zagi sai mutane. Yanzu ka ce kaddara Abubakar da Umar sun yi wani laifi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi wajen da Allah ce ya yarda da shi? Ya Allah ce ɗan aljanna ne? In ka faɗa wani kalma, ma'ana ka kira ta Allah kenan, ka kira ta addini kenan. Qur'ani ne fa, ba hadisi ba ne. Allah ce ya yarda da su kuma ɗan aljanna. Saka in wa kiyayyan da ahli sunna suke ma ɗan Shi'a, kiyaye ne addini har zuciyarmu, la musu wala su ila yawmal qiyama. Wallahi dan Shi'a ba aboki asarar lecture wanda za a yi matsayin Shi'a bayan haji a yi mukarana. Sai na Bakar da ya tafi dan aljanna ne, shi Khomeini nasu dan aljanna ne, sha yi mukarana. Allah ya sa mu cika da imani.
Malam Shakundum. Allah ya da mala. Saboda haka, kusan dama malantar mata. Imam Ahlus Sunna, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Associate Professor Wahab Bashir Ali Umar, matakin farko ne. Saboda haka, ga kuma wani mataki, Abdullah Usman Gadon Kaya. Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo. Shi Malam Muslim, la ilaha illallah. Yana da kayan waɗannan da shi ba sa waɗannan wani. Malam Bakar Abdulsalam da ire-irensu. Ga su Malam Anas ma, na ga na hango su. Suna ba da nasu gudunmawa. Saboda haka challenge ne Malam Yami ya ɗora mu. Allah ya saka wa da alheri. Ina gani za mu zo gaba ta ƙarshe. Zan gayyaci Alhaji Ibrahim Matahir Yaro, chairman shugaban dattawan kasuwar Singa, kuma chairman na kamfanin Green Field ko? Ga namu na manoma. A matsayinsa na wanda duk wannan lecture an yi ta da Sa shi ne mai kulawa da ita, zai ba da kalmomi irin nasu na dattijai na sunna. Dan duk wanda ya san malam ya san bayan dattijan ɗan kasuwa ne, sannan kuma dattijan mai sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalamu alaikum. Allah ya ba ɗan shiru. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma manyan malumanmu, musamman ubanmu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ƙara maka imani. Manyan-manyan malamanmu da suke nan, a ɗalibai masu sauraron karatu, a ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa, a wannan kujerar girmama ne aka yi aka ce zo in zauna a kai, amma kujera ce ta malamai. Kuma muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana, ni'ima ta sunna. Alhamdulillah, duk wanda ya wada shekara 40 ko 45 ko 50 zuwa yanzu, ya ɗauki tarihi, ya san yadda sunna take da inda aka fara da inda kuma ake a yanzu. To babu abin da zai wa Allah a sai godiya cewar ya ni'imta mu, kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta ɗaukaka, domin abin da ya ɗaukaka sunna kuma shine ilimi. Daga shekarun da na faɗa, watakila in za ka ƙirga ka ce Dakta wani, kila ma a cikin lungu yake, baya a ɓoye yake, baya son ma sai dai je ba da ilimi, amma ba za a san shi ba. Amma yanzu ina iya cewa professors ne da mu da yawa, kuma wa'annan maluma Allah ya haskaka mu da su da ilimin da Allah ya ba su. Wanda yake sauraron karatu an ta shekarun da na faɗa, ubanmu Malam Abubakar Muhammad Gumi kullum cewa yake a tafi aje a yi karatu, aje a yi karatu, aje a yi karatu. Alhamdulillah, malamanmu suka ansa kira, suka fantsama a duniyar ilimi, suka kuma je suka yi karatu. Yanzu sun zama su ne haske a wannan ƙasar tamu gaba ɗaya. Duk wanda ya ɗauka yake yin wani abu daban, shi ma yana shakku a cikin ransa cewar ba kan daidai yake ba, domin ba za ku abin da yake a fili ne yanzu cewa cikin shekarar da ta wuce wani ya je gaban kabari yana kai kukansa, wanda a wannan zamanin na ilimi wani ya ɗauka ya je yana gaya matacce a kabari yana neman abin da yanzu aka koyar da mu cewa iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah kaɗai ake neman taimakonsa, ga Allah kawai ake kai al'amura. Amma wani ya ɗauka ya tafi je wanda yake ƙasa ya mutu, baka san halin da yake ciki ba. To wannan ilimin da Allah ya sa muke kansa, wannan sunnar ta zama cewa ita ce wankiya da kuma nutsuwa a cikin zukatan al'umma. Duk wanda yake jin ba a wannan yanayin yake ba, shi ma a can cikin ka tambaye shi a cikin shakka yake. To muna godiya ga Allah da wannan ni'ima da ya mana, kuma muna fata wa'annan maluma namu Allah ya ƙara haske a cikin zukatansu, Allah ya ƙara albarka a ilimukan da suke ba mu. Akwai abin da nake so watakila a yi la'akari da shi. Mu ɗauki jami'a ta Kano, kusan 1972 an kafa abin da ake cewa Abdullahi Bayero College.
Bayan shekara 3 ta koma Bayero University. Kuma alhamdulillah, babban malaminmu a kwanan nan in kun gani ya ba da shaida cewa wannan jami'a, wato har yanzu a ilimin da ake koyarwa a sashen koyar da addinin Musulunci da shari'a, ilimi ne wanda yake ana ɗauko shi ne daga, wato, daga tushe. Tushe kuma shine Alƙur'ani da hadisi. Na tsammanin za a ban shaida, malam ya faɗa wannan cikin wata interview ne. To alhamdulillah, ita kuma wannan jami'a, ko ɗan boko ya ce jami'a gidan bankashi. To wannan jami'ar ta kafu akan ayyuka na gaskiya, kuma ta kafu akan duk wanda ya karatu, musamman a ce a jami'ar Bayero yake, aka gan shi da kwali, an yadda cewar wannan karatun zuwa ya je ya yi shi, ba zuwa ya je ya sata amsa ko aka saya ba. Duk wanda ya fito daga jami'a, to an tabbatar wato abin da ya ingantacce ne. To wannan jami'ar da take da wannan tarihi, da take da wannan matsayi, kuma yanzu a cikin ɗan lokacin nan kaɗan kun ga yadda ta yi daga cikin manya-manyan malamanmu, babban malaminmu a Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ta tabbatar masa da cewa shi yanzu gangaren ne na ilimi. So ya tabbatar mata. Wannan kuma shaida ce ta duniyar ilimi kenan, cewar duk abin da aka zo ana aka zauna aka faɗa, to duniyar ilimi ma ta tabbatar da shi. Da haka muna ƙara kaiwa ga cewar al'ummar mu su fahimci cewar a inda ake tafiya yanzu akan doron ilimi ake, akan doron yaƙini ake, akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, akan aqida ake. Saboda haka ɗalibai ƴan uwana da suke sauraron karatu su dage, duk lokacin da malaman nan suke koyar da mu, to ka ɗauki biro da takarda, duk abin da ka san fa'ida ne ka rubuta, ka je ka yi. Abin da baka fahimta ba, ka je ka tabbatar cewa ka fahimta, domin shine doron gaskiya. Muna fata Allah ya karfafe mu akan wannan sunna. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da ita. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine game da wannan jami'a. Har yanzu jami'an nan akwai albishir da take da shi, cewa tana nan tana ƙoƙari ta kafa abin da ake cewa International Islamic Center. Kuma wannan International Islamic Center ɗin, wato ana so a ɗauko ko an na so a gina jami'an nan da ilimi, malaman nan namu su zauna su ba da duk wani abu da ake ganin akwai shi a duhu, a fito da shi fili a ilmanci da hujjoji wanda za a ɗora al'ummar musulmi a kai. Wannan kuma abu ne muhimmi wanda shi ma lokacin yinsa ne yanzu yanzu. Ina fata Allah Ubangiji ya ɗaukaki musulunci da musulmi, kuma Allah ya ƙarfafe mu akan wannan hanya ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa su waɗanda suka shirya wannan taro, Lahawarun Foundation, kuma kamar yadda malaminmu Professor Bashir Ali Umar ya ba da shawara, da kuma yanzu babban malaminmu ya ƙara ba da shawara cewar wa'annan tarurruka da ake yi suna ƙara mana imani, suna ƙara mana haske, suna ƙara mana haɗin kai. Don haka a duba hanyoyin da za a ba ƙara inganta su, domin wannan ka taho kullum ka ga ɗan uwanka musulmi kuma ka ƙara masa haske a cikin rayuwarsa abu ne muhimmi. Muna fatan za a ɗauki wannan shawarwari da umarni da shugabanninmu suka bayar. Muna fata Ubangiji Allah ya karɓi wannan ayyuka duka da aka yi. Malam da ya taho daga Bauchi takanas ta Kano, takanas ta Kano. Saboda muna fata Allah ya mai da shi cikin gida lafiya, iyalinsa lafiya, Allah ya karɓi wannan aiki. Ina godiya musamman ga social media da masu media da masu ɗauka su watsa a ko'ina. Na ga a wani shafin Awaisu Al'arabi ya ɗauki wannan tawagar kuma ya nuna yadda kuke ba da gudunmawa. Muna godiya ga 'yan agaji Da masu kula da gurare da masu kula da duka zirga-zirga da shirya gurin nan, muna fatan Allah ya ba kowa lada, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarmu a cikin wani alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari naira da sunna. Ko? Ko kuma sunna da naira ne? To, a ƙarshen ƙarshe dole mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar kuma anzilun nasa manazilahum. A cikin wannan guri akwai mutane masu daraja da tarin yawa da ma malamai da yawa da ta kawo su daga baya. Kowa yana masu fatan alheri, musamman tsohon takarar gwamnan jihar Bauchi Yau, Malam Salisu Islam da cikin takai na kai shi tuntuni ami a tsugune shi ma da zaune da zaɓe ya ce haka. Dole mu yi masa gasu nan da yawa wasu na wasu suna yin su ba. A ƙarshen ƙarshe ke cewa muna godiya ta musamman ga wannan gidauniya ta Hawariyu. Hawariyu suna, wato hawa mataimaka suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina sai kuma in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu gobe, akwai lacca ta gaba ta huɗu wacce Professor Umar Muhammad Labbo zai gabatar, wanda Dr. Abdulkadir Ismail Kawa zai masa tariki, sai kuma Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya. Kada kuma taken laccar shi ne alaƙar auratayya, alaƙa da auratayya tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait. Allah shi ne lokaci. A ƙarshe ƙarshe, wa subhanaka Allahumma wa bihamdika,